Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na biyu.
Na tafi. Daga haka bata jira sun ce komai ba ta fice daga gida. A cikin mota ta hango shi yayi kwam a wurin direba. Ƙarasawa ta ta ƙarasa buɗe murfin motar da ya soma buɗe mata. Ta shiga ta zauna kamar yadda bai ce mata komai ba, ita ma bata ce mishi komai ba. Ya tashi motar suka bar wajen. Sun yi nisa da fara tafiya ya kalle ta, ya saki murmushi kafin ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Kin ƙara kyau abinki yar fara tastawa. A hankali ta ɗaga idonta ta kalle shi. Ta limshe ido tana jinjina kai. Ta buɗe baki a sanye ta ce, "Na gode." Bai ƙara cewa komai ba har zuwa lokacin da suka ƙarasa ficewa daga cikin rigar gaba ɗaya. Nan suka miƙe hanyar cikin gari. Ga mamakinta, maimakon ta ga sun yi gida, sai ta ga yayi fakin ɗin motarsa a cikin wani private hospital. Ta juya ta kalle shi cikin son jin ƙarin bayani. Bai kula ta ba sai fita ma da daga motar ya ce yana kallon ta. "Fito." Ya yi magana cikin bayar da umarni. Sake kallon cikin asibitin ta yi, ita dai ba za ta ce ga abin da ya kasa takamaimai ba. Tunda dai da ya zo gidan bai tambayi lafiyar diyarsa ba, balantana da ce ko ya kata ne a duba lafiyarta. "Ki fito mana," ya sake faɗa. Hannu ta saka ta buɗe motar ta fito, tana ci gaba da kallon cikin asibitin. Bai ce da ita komai ba sai gaba da yayi. Babu ɓata lokaci ta bi bayansa. Kai tsaye ɗakin likita suka shiga. Bayan dogon gaisawar da suka yi da Alhaji Baita, wanda hakan ke nuna sabon da ke tsakaninsu. Matata ce wannan, kamar yadda aka saba nake so a yi mata. Idan da akwai maganin da za a bata kwata-kwata ma ta daina haihuwa, to da Allah a bani. Cikin wata irin ruɗewa Inawar ta kalli Alhaji Baita. Zuciyarta na wani irin bugu na wuce ƙa'ida. Girgiza kanta ta shiga yi, tana jin yadda tarin ƙwalla take cika idanta. Lahirin jikinta na rawa kamar mazari, cikin karyayyen muryarta da ke rawa saboda tsabagen ruɗewa ta ce, "A'a dan Allah, kar ka min haka, kar ka cuci rayuwata, kar ka zama sanadin katsewar farin ciki na. Ina son na haihu, ina son ganin ‘ya'yana, ko da guda nawa ne Allah zai bani, ina son su. Dan girman Allah kar ka min haka." Ta ƙare lokacin da wasu kyawawan hawaye suka sauko akan fuskarta. Ni kuma bana so, bana so kwata-kwata. Ke kanki kin san cewa ba don ki haihu na aure ki ba. Kar kuma ki tunanin dan kin ce in ƙyale ki haka na nufin in ƙyale ki ko kuma na datse alaƙar da ke tsakaninmu. A'a, zama da ni yanzu kika fara, domin iyayenki sun riga sun bani ki halak malak. Dan haka dole ki zaɓi mafita ɗaya, ko kuma ki plan na wasu shekaru wanda zaki dinga sakewa daga zarar lokacin lalacewar sa yayi. Alhaji Baita ya faɗa yana kallon cikin idon Inna Wuro. Shiru doctor yayi yana sauraron duk abin da ke gudana. Lallai Alhaji Baita shege ne. Kuɗi kuma su kansu shegu ne. Tun daga shi mata kala-kala yana yin yadda ya ga dama da su, suna zama a ƙarshen ikon Alhaji Baita. Kanta ta je yana mata wani irin juyi, tana tsoro kar ta je ta amince da abin da ya faɗa ya je mata abin da aka ambata tun farko. Idanunta da ke a rufe ta buɗe akan fuskar Alhaji Baita. Ta riga ta san bata da wani ‘yancin neman saki a wajen Alhaji Baita, tunda iyayenta sun riga sun mallaka masa ita, duk da ba son sa take yi ba. Kuɗinsa baya gabanta, su ma buri ne sanya suka bashi ita. Ta buɗe bakinta da ya nauyi sosai da ƙyar ta ce, "Na amince. Likita, na shekara 5 nake so, kar a yi na ƙasa da haka. Shekaru na cika kuma sai mu dawo." Alhaji Baita ya faɗa yana kallon likita. Hannunsa a haɗe ɗaya a cikin ɗaya kafin ya raba su ya ce, "Kar ka damu yallaɓai, ka bar komai a hannuna, ba za ka da na sani ba." "Godiya nake doctor," Alhaji Baita ya amsa masa. Har dare yayi bai nemi ya ga yadda aka haifa masa ba. Tana zaune cikin ɗakinta ta fito daga wanka kenan ya shigo ɗakin. Ƙarasowa yana kallon ta lokacin tana ɗaure da towel. Ya limshe idonsa kafin ya ce, "Ki ɗauki yarinyar nan ki maida ta sashen 'yan aiki a kula da ita zuwa safiya. Sai ki taho sashi na, ina jiran ki." Da matuƙar mamaki ta ɗaga kai ta kalle shi, bakinta na rawa lokacin da ta furta, "Watan ta 2 fa. Ko yau kika haife ta?" Ya bata amsa cikin rashin kulawa. Kafin ta ga cewa komai ya ce, "Ina buƙatar ki, ki same ni a ɗakina, ba na son ɓata lokaci." Daga haka ya juya yana shirin ficewa. Jin ba ce komai ba ya sanya shi dakatawa. Ya juya kalle ta kafin ya ce, "Kin ji ko?" Jinjina kai ta yi kafin ta lumshe idonta daidai lokacin da ya fice daga ɗakin. Ta kai wajen minti 10 a cikin ɗakin tana tunanin abin da ya kamata. Kafin ta share hawayen fuskarta ta ja da ta rungume ta a jikinta. Kusan minti 2 kafin ta sauke ta. Ta shayar da ita na tsawon mintuna masu yawa kana ta miƙe ta fice daga ɗakin. Kai tsaye sashin 'yan aiki ta nufa, zuciyarta cunkushe da tunanin tunani iri-iri. Shi idan ta hakan ta yi wa yarinya adalci kuwa? Da wannan tunanin haka ta ƙarasa ta samu atikar ta yarda da ita sosai ta miƙa mata yarinyar. "Ki kula min da ita don Allah, idan ta farka ki bata ruwa ta sha, insha Allah za ta koma bacci, zuwa safiya zan zo in karɓe ta."
Ya take maganar a hankali kamar da ke shirin yin kuka ya sanya Atika faɗin. Ranki ya daɗe, lafiya kuwa? Ta tambaya tana karɓar fidar da Innaura ta miƙa mata. Murmushin yaƙe ta yi kafin ta ce, "Lafiya ƙalau, ki kula min da yarinya. Insha Allah Hajjaji, kar ki damu." Bata iya sake cewa komai ba, ta fice daga sashen gaba ɗaya. Kai tsaye sashen Alhaji Baita ta nufa, gaba ɗaya zuciyarta a cunkushe, jikinta kuma a matuƙar sanyaye. Tana shigowa miƙe ya rungume ta, fuskarsa ɗauke da wani murmushi rabanta daga irin shi akan fuskarsa tun bayan da ya fahimci tana da cikin Danin. Ƙarasawa ya da ita a jikinsa zuwa kan gadon. Kamar koyaushe, cikin ƙanƙanin lokaci ya shiga fiddo da salamarsa a kanta a fili. Da wata kewa jikinta da ya na tsayin kwanakin da ta yi sai da ya fanshi a wannan daren. Shi yasa kullum nake ƙara jin sanki a cikin zuciyata, Fatima. Ya ƙare maganar yana shafa doguwar baƙar sumar kanta da ke kwance kamar wadda ake shafa relaxer. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka samu damar saukowa zuwa kan fuskarta. Waɗannan kalamai da ya faɗa ba su ba ne abin da ya haifar mata, sai raunin zuciya take sake kashe mata jiki. Shin kowace mace haka take fuskanta a gidan aurenta? Shin dama aure ana yin shi ne don wannan abin, ko kuwa ita nata kalar auren ne daban da na mutane? Ba taɓa samun farin ciki ba, ba ta ganin murmushinsa idan ba akan wani abu da ya shafi jikinta ba. Sam ta kasa zaune, ta kasa tsaye, daga ta je can sai ta dawo nan. Banda bugawa babu abin da zuciya take yi. Kanta gaba ɗaya ya kulle, tsoro da fargaba take ji matuƙa. Idan dai har ba kuskure ta yi ba, tun daga dawowarta daga haihuwar Danin ba ta sake ganin baƙon watanta ba. Sannan duk wasu alamomi da ta ji farkon cikin Danin shi take ji a yanzu. Kar dai abin take tunani ya zama shi ɗin ne. Ta tambayi kanta tana jin sabuwar faɗuwar gaba na ziyartar ta. A hankali ta kai idanunta kan Danin da ke kwance a kan gado tana wasa. Dan yanzu ta sake wayo sosai, ta yi ɓulɓul abinta. Tausayin ta ya kama ta, kawai sai ta ci ƙwalla ta tara idanta. Daidai lokacin da Alhaji Baita ya shigo ɗakin, ta yi saurin ɗauke ƙwallar tana juyawa da sauri ta kalle shi. Me yake ne har yanzu ina jiran ki baki ƙaraso ba? Ko kin manta yau kwanan ki ne? Ya tambaye ta ba tare da ya damu da yanayin da ya ganta a ciki ba. Girgiza masa kai tai kafin ta ce, "A'a, Danin ke kuka na tsaya rarrashinta." Ta magana idanunta akan Danin. To ki da jiki. Ya ƙare maganar yana ficewa daga ɗakin. Ta bi shi da kallo kamar mai son gano wani abu. Sai da ida ficewa kafin ta dawo da dubanta kan Danin. Tun dawowarta daga gida zuwa yau ɗin nan bai taɓa kula ko kuma ya tambayi lafiyar Danin ba. Bai taɓa jin yaya ta kwana ko yaya ta tashi ba. Bai taɓa damuwa ya ɗauke ta ba, ko da hakan zai iya jawo ƙauna ta shiga tsakaninsu. Shi dai kawai abin da ya sani, tunda baya son cikin, ko da ta kuma baya ƙauna abin da aka haifa ɗin. Tunda dama yana faɗa cewa bai aure ta ba ne don ta haihu. Sai da ta tabbatar ta ƙoshi sosai kafin ta ɗauke ta kamar yadda saba ta kai ta wajen Atika kafin ta wuce ɗakin Alhaji Baita. Su uku ne zaune akan dining suna break, Alhaji Baita, Hajiya Amina sai Inna Wuro da ke zaune. Ita ba cin abincin take ba, sai dai ta riƙe cokalin ne kawai tana caccakar abincin. Hira Alhaji Baita da Hajiya Amina suke yi, wato abokiyar zamanta. Sam hankalinta baya wajen, ƙoƙari kawai take yi ta kare kanta. Tana so ta riƙe kanta ne kar wannan ƙamshin abincin da ke tashi ya sanya ta yin amai. Wani ya matsawa da 'ya'yan cikinta suka yi shine ya sanya ta jefar da cokalin hannunta. Ta guntse bakinta tana jan wata ajiyar zuciya. Duk don kar ta abin da take gudu ko don gudun tonuwar abin da ta riga ta tabbatar da lalle tabbas shi ɗin ne. Sai dai ina, kwata-kwata ta kasa. Cikin sauri ta miƙe ta nufi toilet ɗin da ke cikin falon, ta shiga kwara amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Cikin sauri Hajiya Amina ta ajiye cokalin hannunta, yayin da Alhaji Baita bai san lokacin da cokalin hannunsa ya subuce ba. Cikin tashin hankali suka bi ta da kallo, sai dai babu wanda ya iya furta komai har bayan wajen minti 5 sannan Inna Wuro ta fito daga ban ɗakin. Gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ba tare da ta kalli inda suke ba, ta fara ƙoƙarin komawa cikin ɗakinta da fatan kada ya mata magana. Sai dai tun kafin ta kai taku na biyar ta ji muryarsa cikin kaushi yana faɗin, "Ke!" Dakatawa ta, jikinta na ɗaukar rawa. Ta rantsa idanta daidai lokacin ta sake jiyo muryarsa yana faɗin, "Kar ki sake gije ko ina, ƙaraso wajen nan tun kafin raina ya ɓaci da miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba." Cike da sassarfa ta juya akalarta zuwa inda suke. Tun kafin ta ƙaraso ta jiyo muryarsa da ke ɗauke da zallar tuhuma yana cewa, "Me ma'anar wannan aman da kika yi? Me kike nufi? Ciki ne da ke?" Ya tambayar duka a jere. Kasa ɗaga ido ta ta kalle shi, balantana ta ce wani abu. Ta rasa me za ta ce, ta rasa ya za ta yi, gaba ɗaya kanta ya kulle. "Tambaya nake yi, ciki ne da ke?" Ya magana a tsawace. Rantsa idonta ta yi, tana jiya take jin muryarsa har cikin cikinta. Ta buɗe baki da niyyar yin magana ya katse ta da faɗin, "Kar ki sake ki faɗa min abin da ba daidai ba. Sanar da ni abin da ke faruwa da gaske. Ciki ne da ke da gaske?"
Jijjiga kanta ta shiga yi kamar wata ƙadangarwa, har lokacin kuma bata kalle shi ba. La ilaha illallahu, Hajiya ta soma faɗa tana tafa hannu. Shi ko Alhaji Baita shiru yayi dan gaba ɗaya kansa ya kulle, ya ma rasa me ya kamata yi. Ciki? Ciki ne da Fatima? Abin da yake ta masa yawa a ƙwaƙwalwarsa kenan. Ya sauke wani zazzafan numfashi yana tunanin ta ina zai fara. Tabbas yana ƙaunar Fatima, uwa uba kuma yana son jikinta. Kaf matansa da duk irin aure-auren da yake har yanzu bai taɓa samun irin Fatima ba. Duk da ta haihu, amma kullum jin ta yake kamar sabuwa. Sai duk da haka baya tunanin zai iya zama da ita, don yana da tabbacin idan har ta ci gaba da zama to kowace shekara sai ta haihu. Bai san yawan adadin shekarun da za su ɗauka tare bai gaji da ita ba. Kene 'ya'ya nawa za ta haifa? Ya kuma san ko me za a mata ba za ta yadda a yanke mahaifarta ba. Don ko ya kwana da sanin cewa kuɗinsa baya gabanta. Ciki kika sake yi? Tambayar da ke ta masa yawa ƙwaƙwalwa ta samu damar fitowa kan leɓensa yana kallon Inna Wuro. Da mamaki ta ɗaga jajayen idanuwanta tana kallon sa kafin ta kai ga cewa komai Hajiya Amina ta ce. To ai Alhaji, kai ma ina ganin laifinka ne. Garin ya kafa ta shigo gidan nan da mahaifa? Ka san fa 'yan ƙauye dama akwai zalama. Bai bi ta kan abin da Hajiya Amina ta faɗa ba, duk da dai ta wani ɓangaren magana ta tashi shi. Amma kuma tunda mai afkuwa ta afku, zancen yaushe kuma? Wai ba kafin mu shigo gidan nan sai da na kai ki asibiti aka tabbatar min da an tsayar da haihuwa ba? Wace irin zalamammiya ce ki? Duk da plan ɗin da kika yi, amma sai da kika ɗauki ciki? Alhaji Baita ya ƙarasa maganar yana jin yadda zuciyarsa ke tururi. Tarin baƙin ciki da ɓacin rai ne ya sake tunzura fusataccen zuciyarsa. Kai haƙuri Alhaji, Hajiya Amina ta faɗa cikin salo na kwantar da murya. Kin ga maza ki je ki tattara kayan ki bar min gida. Ki ɗauki abin da kika haifa da wannan na cikin naki ki je ki fice min daga gida. Wallahi ba zan ci gaba da zama da ki ba. Idan na ce duk macen da zan aura za ta haihu, ‘ya'ya nawa zan haifa kenan, ‘ya'ya nawa zan tara? Ni ba dan ki haihu na auro ki ba, na auro ki ne dan ina son zama da ke kaɗai. Amma saboda ƙauyanci da gidadancinki cikin watannin da za a irga su a hannu har kin je kin yi ciki sau biyu. Ba zan iya ba. Ki je na sake ki saki uku. Na kuma yafa abin da kika haifa da kuma wanda za ki haifa nan gaba. Ki je ki riƙe kayan ki, bana so. Ke kar ma ki taɓa tunanin suna da uba. Kar kuma ki taɓa nuna musu suna da uba. Ki manta cewa ba ke kaɗai kika haife su ba, na haife su har gaban abada. Ke kaɗai kika haife su, saboda haka ke da kika haife su ke suka shafa. Na bar miki su halak malak. Idanunta a rantsa suke tun daga lokacin da ya fara magana har ya kai ƙarshe. Dai da ilahirin jikinta ke rawa, hakan bai sanya ta yunƙurin nema wa kanta waje ta zauna ba. Kalaman Alhaji Baita ne kawai ke ci gaba da mata amsa kowa a cikin kunnenta. A hankali wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro daga cikin idanunta da har lokacin suke a rufe. Cikin ƙanƙanin lokaci bugun zuciyarta ya ƙaru fiye da farkon lokacin da ya fara magana. Ki bar wajen nan, ya faɗa a zafafe yana nuna mata hanya ba tare da ya kalle ta ba. Domin baya so ya kalle ta ya ji wani abu ya ɗarsa a ransa har ya dana sanin abin da ya aikata. Ya riga da ya tabbatar wa kansa daga yau Fatima ba tasa bace. Saboda haka kamar yadda ya yanke alaƙarsa da ita har abada, baya so ya ƙara kallon fuskarta, jikinta ko kuma wani abu da ya dangance ta. Magana da ita ce ta sake tuna mata da zazzafan kalaman da suka yi nasarar jefa zuciyarta cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. A hankali ta ɗaga ƙafafuwanta da suka yi mata nauyi ta soma takawa don barin wajen. Daidai lokacin ta buɗe idonta da suka rine suka yi jajar, hawaye suka cika suka tambatsa cikin idanun, wanda hakan ya sanya take ganin dishi-dishi. Bugu da ƙari kuma maganganun nasa da suka sanya jinta da ganinta ya ɗauke na wucin gadi. Babu abin da ke ci gaba da zama daram a ƙwaƙwalwarta suka fi kuma kowane kalamai maimaituwa sai ke kaɗai kika haife su, ke kaɗai suke da ita, na bar miki su halak malak. Da ƙarshe iya kai kanta ɗaki, sai a lokacin zuciyar da take a cunkushe ta bata damar fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Kukan da ke fitowa daga ƙasan zuciya ne mai zafi wanda ke taimakawa wajen rage raɗaɗin da zuciya take ciki. Ta kwashe fiye da rabin awa tana kuka, ta kasa hana kanta denawa. Ba sakin Alhaji Baita ba ne ya fi damunta, face yadda ya nuna baya son abin da ta haifa da kuma wanda za ta haifa nan gaba wanda ke cikinta a yanzu. Shin ya rayuwar 'ya'yanta za ta kasance idan suka taso suka gane waye mahaifinsu? Wani hali za su tsinci kansu duk lokacin da suka ji labarin mahaifinsu baya son su tun samun cikinsu har haihuwarsu? Har ma aka saki mahaifiyarsu wai saboda haihuwarsu. Haihuwar da wasu ke ƙara da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka don samu. Haihuwar da akanta wasu ke fitowa daga gidajensu. Lalle Allah mai mutane daban-daban da kuma halayya daban-daban. Wani numfashi ta ja tana rintsa idanta kafin ta miƙe ta ƙarasa inda Danin take. Nan ta ɗauke ta ta saba ta a baya. Hijabi kawai ta saka, ta ɗauki kuma kuɗin da zai ishe ta. Bayan nan bata ɗauki komai ba, don kuwa ba ta buƙatar komai da ya dangance shi. Kai tsaye ficewa ta daga cikin ɗakin. Dab da za ta gifta inda suke zaune, Alhaji Baita ya saka hannu a cikin aljihunsa ya fito da kuɗi.
Ya jefa mata ƙasan ƙafarta daidai lokacin da ya ce, "Ki kuɗin mota." Bata niyyar tankawa ba, sai dai yadda zuciyarta ke bugawa tana ƙara zafafa da wannan cin mutuncin da ya mata ya sa ta ji ba za ta iya ba. Shirin da za ta yi tamkar nuni ne da ta ji haushin fitar da za ta yi daga gida. Wanda ta san tabbas hakan ne zai mishi daɗi. Ba ma shi kaɗai ba, har Hajiya Amina. Sai dai tana dakatawa da niyyar juyawa ta mishi magana, zuciyarta ta ƙiƙashi. Tarin takaici ya cika zuciyarta. Ba ta jin tunda take a rayuwarta akwai fuskar da bata ƙauna sake gani kamar ta Alhaji Baita. Kamar yadda ya ce babu shi babu ita, babu kuma shi babu 'ya'yansa, to har abada sun rabu kenan. Daga haka ta gewaye kuɗin ta fice daga ɗakin ba tare ta sake koda wayansa ba. A ƙofar gidansu ta tsaya tana kallon ƙofar gidan kamar wadda ta fara ganin sa yau. Ta yi shiru tana ci gaba da kallo, zuciyarta na harbawa. Tunanin abin da ke cikin gidan take yi, tunanin da wani ido za ta kalle su ta sanar da su cewa Alhaji Baita ya sake ta. Sai dai kuma menene zai biyo baya ta shirya karɓarsa tunda ba ta da inda ya wuce mata nan ɗin. Tana hakan ya sanya ta ɗaga ƙafafunta ta jefa cikin gidan nasu da sallama ɗauke a bakinta ta shiga gidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi ne abin da Dada ta ambata, kirjinta na bugawa tana kallon Inna Wuro. Dakatawa Inna Wuro ta yi, jin da ta yi tun a lokacin gaba ɗaya ƙwarin gwiwa ta ji kafin ta shigo gidan yana neman rugujewa ya nasa waje. Tun kafin ta ƙara taku ɗaya Dada ta matso tana faɗa. Me ya da ke kuma? Me kika zo mana gida? Buɗe baki ta jiki a matuƙar sanye ta ce, "Dada." Kar ki sake kiran sunana. Daga ganin idanunki akwai abin da kika shuka. Faɗa min me ya faru, me ya kaki gida? Girgiza kanta ta soma yi daidai lokacin da wasu sabbin hawaye suka sake cika idanta tab. Ta buɗe baki kamar mai koyon magana ta ce, "Ya sake ni." Salati da sallalamin da Dada ta soma yi shine ya fito da Baffa daga ɗaki ya ƙaraso yana faɗin. "Lafiya ku uwar gida?" Ya ƙarasa magana daidai lokacin da idanunsa suka sauka akan Inna Wuro da zuwa lokacin hawaye har sun jiƙa mata fuska. "Inna Wuro," ya ambata yana kafe ta da idansa. Ɗaga jajayen idanuwanta ta yi ta kalli Baffa daidai lokacin da Dadan ta fashe da kuka. "Subhanallahi, me ya faru?" Baffan ya ambata yana kallon Dada. "Tambayi yarka, ka tambayi yarka, ka tambayi yarka kai kam. So take ta kashe ni wallahi." Shine abin take ta maimaitawa cikin tsananin ƙunar zuciya. Juwa ya kalli Inna Wuro ya buɗe baki da niyyar yin tambaya. Dada ta ji ba za ta iya tsayawa har sai ta faɗa da bakinta ba, don haka ta buɗe bakinta ta ce, "Alhaji Baita ne ya sake ta, ya sake ta, mu kuma ai shikenan mun shiga uku." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa ya ambata yana kallon Inna Wuro da ta kasa koda ƙoƙarin motsi ne. Idanun tana kallon ƙasa cikin rashin sanin abin yi. Kamar da aka tsikara, Dada ta miƙe ta dawo gaban Inna Wuro tana goge hawayen fuskarta sannan ta ce, "Saki nawa ya miki?" Ta tambaya cikin tsananin tashin hankalin da bata ji makamancinsa a lokacin da Inna Wuron ta ce an sake ta ba. "Ɗaya ya miki ko?" Dadan ta sake ambata kafin Inna Wuron ta kai ga cewa komai cike da tsoron jin abin da zai fito daga bakinta. Shiru Inna Wuro ta yi tana tunanin ta inda za ta fara. Sai dai kuma tana tsoron kar Dadan ta kawo mata duka saboda wani irin kallo take binta da shi. "Saki uku," ta faɗa jikinta na ƙarasa mutuwa gaba ɗaya. Ta riga ta sadakar yau ɗin Allah ne kaɗai zai raba ta da Dada. Sai dai Dadan kasa cewa komai ta yi, banda kuma da ta yi baya ta yi zaman da baro ta yi shiru. Banda bugawa ba abin da zuciya take yi kuma ta kasa furta komai.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.